Faɗa wai ya ce masu cewa saki komai wai ka kama annabi. Wannan maganar dama Maulana ai an riga an gama ta. A gani na a yanzu ta zama tsohuwar kasuwa. Duk mai sai cewa wai zai so annabi amma wai a bar shehu. Abun mamaki, ni sai ni inda na zo a yanzu, wallahi ba maganar wa'ancan ba, akwai namu na cikin gida masu nuna cewa a wai soyayyar shehu ba wai shi ake nufi ba, iya biyayyar kawai. A akwai biyayya, domin haka ne in ana so za a yi biyayya, innal muhibbu liman yuhibbu muti'u. Amma mu sani wallahi akwai son shehu. Duk mai cewa saki shehu wai ka kama annabi, wallahi ba zai same shi ba. Shehu yana cewa halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali bughdiya wa qad alima al aqwamu anni kadimu fa waslu habibillahi yulfad wasliya. Saduwa da annabi tana cikin saduwa da Shehu Ibrahim, kuma duk duniya ta yadda wannan abin haka yake. Saboda haka duk masu cewa wai mu bar shehu mu zo mu kama annabi kai tsaye, ƙarya suke. Za ka tafi ba ka da annabi, ba ka da shehu, kai asara duniya da lahira. Shehu Mai Gora yana faɗa yana cewa ahalin ta yau ko ana ka gane su ba su fake simahu fi wujuhi muku zo ku jiya. Allah mai ta mana, Allah mai ta mana. Wannan maudu'i kawai na dan taɓa kansa ne bisa izini, kamar yadda su sai suke magana, amma Allah zai kai wani lokaci da za a samu shehunnai su zo su buɗe su ji waye Shehu Ibrahim a cikin manzo Allah, yadda abun za a ji shi. Wannan dai na yi shi ne kawai isnan wa akidawa na alhamdulillah rabbil alamin. Allah ne mai ta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Walana sai ka izi sai kai haƙuri shehu, kai ka sani shehu in na zo ji ne yake kawo mu, kuma kun ce a faɗa, to me za mu faɗa? Maulana sai afuwa, eh sai afuwa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, amin maulana.
To alhamdulillah.
Maulana, maulana.
Jawabi kenan daga Imam Sayyidi Tajuddin Umar Yan Kaba, wanda ya ɗan tattauna mana akan ruhin wannan zama, shi ne alaƙar Shehu Ibrahim da ratayuwarsa da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da ya tara mu a wannan guri a hakika sai wannan. Wannan shi ne babban maudu'in da muka zauna a kai, mu tattauna mu ci ya Shehu Ibrahim yake son manzon Allah, ya ya fahimci manzon Allah. Shehu Ibrahim yana faɗa kowane musulmi a kowace ƙasa yake yana da wani babban buri da ya je aikin haji, saboda aikin haji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya samu aikin haji, hajjin mabrurin, to ba shi da wani sakamako da Allah zai masa sai ya sa shi a aljanna. Amma Shehu Ibrahim saboda ta'alluƙinsa da ratayuwarsa da soyayyarsa da shagaltuwarsa da manzon Allah, sai yake cewa muradu hajijil bahirat jami'ihim jinanun wa azwajun min al-hur wal khawal wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa anzilu ardan halla fiha wa za bajal. Yace muradi, burin duk wanda suke zuwa aikin haji su samu aljannatai, su samu hurin ini, su samu matayen gidan aljanna, a sa sa aljanna. Sai shehu ya ce wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu, amma ni abin da nake buƙata da zuwa aikin haji ko umara shine in je in ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gani. Misali,
A kaɗa rikodin naka.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi, shi ne ni tun na zamanin manzon Allah. Misali, Ka'aba ita ce dai, Maqamu Ibrahim shi ne dai, Safa da Marwa, dutsen Safa da dutsen Marwa duk su ne. Shehu ya ce to ni muradi na da zuwa aikin hajji da umara shine in je in ga waɗannan saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalle su. To haka To saboda haka ya kamata Mutane mu ci gaba da 'yan uwa, mu ci gaba da bibiya Shehu Ibrahim, mu ci gaba da koyi da shi, mu ci gaba da duba maganganunsa, mu ci gaba da duba dukkanin halayensa da ɗabi'unsa. Za mu ga babu abin da yake ciki sai bin manzan Allah, sai soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai fahimta a cikin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma haka shi ne arzikin duniya da lahira. Shi yasa kuma da Shehu Ibrahim baka samu wani malami a duniyan nan da ya cika wa duniya baki da cewar shi masoyin manzan Allah ba ne. Yana cewa a قد شاء في السودان والبيضان أني محب المصطفى الأجناني. Shehu yake cewa ya yaɗu fararen fata da baƙaƙen fata, ya haɗu, ya rayu, ya shahara a gurinsu, ni Shehu Ibrahim masoyin manzan Allah ne. Wannan ya isa abin alfahari ga mutum a kalle shi a ce shi masoyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Shi sa Shehu ya ƙarar da rayuwarsa wajen san manzan Allah. Cikin abu Larabawa abokan Shehu Ibrahim suna cewa Allah ya yi masa baiwa, Allah ya yi masa baiwa, ya yi masa, yana da ilimi mai yawa da fahimta a cikin addinin Musulunci. Amma abokansa Larabawa suke cewa sai dai ya ɓata lokacinsa, ya ɓata awanninsa tsayawa wajen rubuta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ku yana cewa wayewa da ci gaba shi a gurinsa saqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu majibul Imam al-Hashimi wa fadluhu. Shi Shehu Ibrahim ci gaba a gurinsa da fahimtar rayuwa da fahimtar addini a gurinsa shine ya zauna ya ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine abin da za mu dinga dubawa a cikin rayuwar Shehu Ibrahim, irin yadda ya ɗamfare wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hatta 'ya'yansa da ya haifa gaba ɗayansu ya sa musu sunan manzon Allah ko sunan wanda suke da alaƙa da manzon Allah. Yana cewa wa asma'u, kai haƙuri, wa asma'uhu asma'u ashkhasu iddati wa mahama tarani farrasu damiru. Sunayen ƴaƴana asma'u ashkhasu iddati asma'u, sunayen ƴaƴana sunan manzon Allah na sa musu. Ba mahama tarani farrasu damiru, duk inda ka ganni kamar na kunso manzon Allah ne. Ƴaƴana baki ɗayansu na sa musu sunayen manzon Allah. Muhammadu Uddati, Muhammadu Wasari, ana uhillihu wa gumi musammahu. Ƴaƴana na sa musu sunayen manzon Allah. Sai da Ummu Hani ɗin da aka haife ta, abin da yake gayawa mutane kenan, ya ce na sa mata suna saboda Ummu Hani ƴan uwan manzon Allah. Ƴan uwan manzon Allah, yayin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wacce a ɗakin ta manzon Allah mala'ika Jibril ya kiransa ya tafi Isra'ila. To haka Shehu Ibrahim yake, baya ganin komai, baya sauraron komai, baya son komai, ba shi da tunanin komai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mana son Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Yanzu za mu gayyato Alhaji Ciyaman Alhaji Sani Kwangila SKY, zai zo ya sa mana albarka. Daga nan kuma za mu kirawo shugabanmu Sheikh Tijjani Sheikh Sani Awwalu da ɗan uwansa da Munir, za su sa mana albarka, kuma su ne ma za su akwai babban malamin wakilin shehun mu Sheikh Sani, Sheikh Malam Bashir Shatsari, ɗaya daga cikin manyan halifofin Shehu Abdullahi Wasu, ya halarce mu a madadin Shehu Abdullahi, ma zai sa mana albarka, sannan kuma sai a rufe zai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, yan uwa masu albarka, masu girma, masu daraja, waɗanda Allah ya zaɓa a wannan rana, a wannan waje, a wannan gida mai albarka, waɗanda muka taru bil akhassi a sayyida san ashe khadimun nabi Ali Kabiru Sani Kwangila, ‘yan uwana almajirai maza da mata, ina mana sallama, sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A uwa, na zo wannan waje ne na zauna a madadin khadimun nabi SKY Ali Kabiru Sani Kwangila, wanda na so a ce shi ne zai yi jawabin, ku ji irin baye-baye da Allah ya masa bayan hidima da yake yi, kuma yana laƙantar waɗansu abubuwa a wajen malamai, Allah yana riƙa masa. To amma abin da zan faɗa, tunda wannan taro ne na cikin gida, ma'ana na masu ƙaunar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mai magana na farko da na zo na faɗa na samu yana faɗa irin baye-baye da Allah ya yi wa Maulana Sheikh Ibrahim, na biyunsa shi ma ya zo ta'aliki yake bayani akan baye-baye da Allah ya yi wa Sheikh Ibrahim, duk Allah ya yi masa ne saboda haka ƙofa ba ta rufe ba. Dukkan wanda zai wa annabi hidima, komai ƙanƙantarta, Ubangiji subhanahu wata'ala zai yanka rabansa gwargwadon iko ya bashi. Wayannan bayan Allah wanda Ubangiji ya ban mana ambatansu, ya ban mana ƙaunarsu, wanda yanzu kai ka iya cewa za mu shiga cikin sayyida, gidan sayyida, mu ce da Shehu assalamu alaika, shehu ya amsa mana, mu gan shi kuru-kuru, saboda yanda yawa annabi hidima da inda Allah ya ba ambatansa. Yan uwa, al'ada ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, duk wanda kaga ya samu wata daraja, ya samu wata kima, ya samu wani kusanci da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, bai samu wannan ba sai ta kan yanda yawa annabi hidima. Hidiman nan ta yaƙi ce, hidiman nan ta ajihu ce, hidiman nan ta bege ce, hidiman nan ta rubuce-rubuce ce. Duk wanda yawa annabi hidima, Ubangiji subhanahu wata'ala baya fatar da sunansa. Zan ba da misalai na ƙalilan daga ciki tun daga zamaninsa. In ka ɗau Sayyidatuna Suwaibatul Aslamiya, Suwaibatul Aslamiya kafin ta yi wa annabi hidima babu labarin ta, ba a san ta ba. Amma dalilin yi wa annabi hidima da ta yi na ta shayar da shi, har yanzu da ambatar Suwaibatul Aslamiya. Ummu Ayman al-Habashiya kafin ta yi wa annabi hidima ba a san ta ba, amma yi wa annabi hidima da ta har yanzu Allah ya bar ambatanta. Zaid bin Haris ba a san shi ba, amma hidima da yawa manzon Allah da nuna ƙauna da yawa ga manzon Allah, har yanzu akwai ambatansa. Sayyidina Bilal, su Sayyidina Anas, duk waɗannan wanda suke zamani da manzon Allah, wanda duk ka ji sunansa yana tara, to yawa annabi hidima. In ka taho bayan annabi, duk waɗanda ka ji waɗannan shehunan, Shehu Abdulkadir, Shehu Ahmadu Tijjani, Shehu Abdulsalam Maiduri, Shehu Ahmadu Rufa'i, duk wanda ka ji ana tararsa, to annabi ya hidima, shi yasa sunansa yawan. In ka taho waɗanda suka yi wa annabi bege, aka ɗauko maka Muhammadu Baduni, aka ɗauko maka Alfazazi, aka ɗauko maka Muhammadu Busiri, aka ɗauko maka Yusuf Nabahani, aka ɗauko maka Shehu Ibrahim Al-Iyasi, waɗannan duk hidima suka yi manzon Allah, shi yasa Allah ba zai shafa ambatansu. Saboda haka yanzu kowa ya fito koyi da.
Da waɗannan jagorori namu wanda da su muke tinƙaho, wanda duk irin alhairin da muke samu a duniya da duk irin balar da muke rawa da ita tasu ce, to kowa ya fito ya gwada hidimarsa ga manzon Allah daidai gwargwado, shi ma ya samu irin nasa rabon Allah bai gode ba. Ina addu'a ta musamman ga sayyida, Ubangiji Allah ya ƙara mata nisan kwana, Allah ya ƙara mata kusanci da manzon Allah, Allah ya ƙara mata kusanci da Shehu Ibrahim, zuri'ar gidan gaba ɗaya Allah ya masa albarka. Wanda in ya zo wannan taro Allah ya masa tukuci da gidan aljanna. Wanda bai taɓa rubuye da manzon Allah ba Allah ya sa ya yi, wanda bai taɓa zuwa ziyarar annabi ba Allah ya kai shi, wanda ya je Allah ya maimaita masa. Ina roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala yanda muka zo wannan waje, Allah Ubangiji ka sa dukkanin mu nan ƴan aljanna ne. Allah ka sa wuta ba ta da rabo a jikin mu. Allah ya kare mu azabar wuta, Allah ya kare mu azabar kabari, Allah ya kare mu fitinar rayuwa, Allah ya kare mu shafar dajjal. Ina addu'a a ƙarshe ta musamman ga wanda shi ne suna zuwan mu, Alai Husaini da Alai Kabiru Sani Kwangila Hadimin Nabi, Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya biya bukatun su, ya musu tukunci da gidan aljanna. Allah muna roƙon ka sa ran da za mu taho wajenka ita ce ranar da muka fi farin ciki. Allah ka sa ƙarshen kalmar mu ta zama la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bi haqqi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad lil fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad as-sabiq bil haqq nur wa rahmatun lil alamin zuhur adada man mara bil haqq wa man baqi wa man sayyid minhum ومن شقي صلاة تستغرق الحج وتهيئ الحج صلاة لا نهاية لها ولا منتهى ولا إكراه، صلاة دائمة بدوامها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka,
Ta fito da kai.
Allah ya ƙara kusanci.
To yau amma ba san amma makala ba.
Assalamu alaikum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Allahumma ka ƙara ƙarar hankali. Sayyida Fatima ɗan Muhammadu Rasulullah. Babanki ne yake sama, har ya ga Allahumma ma sun yi zance da shi. Hasken wata hasken sani, hasken rana ba na sani, shi kuma hasken rabu ne, shi sayyidul mubajjali. Mai yabo gaban shari jamilu ko almajiri, kar ku kira ni bahari, tun da kun fi na hankali. Assalamu alaika, la ilaha illallah. Ban ga an tafa ba, ban ga ana murna ba, nan fa gidan gausi ne, gausin Allah ne, nan ba a tafawa, ni bana badala ne, ai ni na ne na ne, ni na ne na ne, amma na shiri bisa ne, na mai duguri da laba ne, na to na to ne, an sa wani lale, an shariki ille, dan bala da bale ne, an da dan baban ne, yara abu Mai talle, sai a buga mai talle, ya mai shani ne, ya rawa ne tsalle. A'a ne hole hole, ban ga ana aishi ba. Assalamu alaika, mai Madina da Makka, sannu wani iya sauka. Ban ji an tafa ba, ban ji ana murna ba. La ilaha illallah. Assalamu alaika, mai Madina da Makka, sannu wani iya sauka. Na habarka da sauka, sannu na haka sauka, da sunan daga sauka, da godiyar sarkinka ba ta ansawa. La ilaha illallah, gaskiya ta sauka, ƙarya ta rushe, rikici suna ya rushe, wala sa wata ma wanda suke bautawa sai ta kafe daga sauka. Ban ji an tafa ba, ba ka sai rushe, har da ta da uza, har da ta da uza, ba ta suna ta kifawa, ban ji an tafa ba. Aikin ya canja, kuɗin rawa ne, gausin sama ne, Ali bata tijjani, Baba Barhama baye, da jirgin sufaye, da nan cikin alaye, mai tarsawaye, sai da na Rasulallah. Ya mai saba Allah, tabara ka cika ni da ɗumbin basira. In tsara yabo na gafiya, ka ƙara aminci da tsira gufiyayyen annabawa. Shehu Ibrahim. Maraba da gausu zamani na ƙauna kai ke da ƙarni. A tafa da Shehu Ibrahim. Kamo musu kafa mika, ka zaɓi ɗahamun zaɓe ka, ka yaɓi ɗahamun bege ka. Maraba da faira Tijjani da Ahmadu kai da tsani rufiyayyen annabawa. Mune maka barka da sauka ka ba mu shago ya barka. Da ta'ala ya baka ya sha ta da rani da kaka abadan fata kafewa. Kai! A san ka hakikar sanin ka su gobe kiyama a san ka. A taka da shi Ibrahim. Su masu rabo za su ganka, su ganka gaban mai gidanka Mustapha ɗan Larabawa. Kai! Shafe ga uban masu gata Annabi Muhammad Rasulullahi. Dan Amina manzo Allah. Dole tare da kai ya wadata manzon Allah. Dole tare da kai ya wadata ya sade da biyan buƙata a gobe da yau ya rabauta ba mu mai kuka gazawa. Barhama na bai Abbasi dosi na ale tamasi. Ni kaula da alisisi waye na khalifa Sunusi Siliya mushakir kanawa. Mun zo gidan gausin zamani tare sai ya dawo mahani. Da ɗan uwa jikokin kujidu mu gode Allah rabbani a tafa ana halakawa. Jikan mai maka daga wannan waƙa ni ma na tashi lokaci ya ƙare ya yayan gausi ya jikokin gausi tafi dan shehu ya marhaba ai tafi dan shehu Ibrahim Gausu, Shehu baban Faira, ina masoya Nura, ga ta tana ta barara, a cikin tatin bala, ga ta tana ta barara, ga Jamilu babu dabara, sai dai ya san Faira, daga nan albarka, Shehul Islamu, Alhaji Ibrahimu, baban Maryamu, baban Aisha, Aisha da Ƙarshe, baban Shehu Naziru, baban Ummul Hani, baban Shehu nan, kafin nan Shehu. To albishirin ku ko dole ku ko nan na je Kaula, na ga abun mamaki a garin Marhaba, mun shiga watan baka, cikin nan tamu, a cikin bakar tamu, ba yunwa a gare mu, kishirwa babu, na ma sai da ture, wanda ya je ya ture, malam ko kai ne ture, na ba sai ka ture, dan kai ne asarare a kan Barhama. Ya Ibrahim ya la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Wannan zikiri na shari'a da ne mai rama alayhi rahama gode Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Annabi maganin masifa, annabi maganin bala'i, annabi maganin talauci, annabi maganin talauci, annabi maganin asara. In dai ka dafa mana, kowa ya kare mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سيدنا محمد، سيدنا محمد، سيدنا محمد، سيدنا محمد، سيدنا محمد، سيدنا محمد رسول الله. Duk wanda yake kan manzo idan ba zai rina ba, ya Allah ka sa masa cuta, cutar da ba zai warke ba. A sai ya yi kamar ɗan tsako, arzikin ka muke ci, annabi taimakon ka muke so. Wasu Allah ta gaba ne, ta mana.
Alhamdulillah, muna yi wa Sayyidi Anwar Khalifa Sheikh Ishaq Rabi barka da zuwa, da Alhaji Shehu Sadauki Gwammaja, da sarkin samarin Faila na Agege Alhaji Ibrahim Tafida, muna musu barka da zuwa. Yanzu akwai abubuwa guda biyu na jawabai wanda daga su ne kuma insha Allah za a koma fagen masu yabo, sha'irai za su zo su ci gaba. Akwai wakilin babban shehin Shehu Abdullahi Wais, Sayyidi Malam Bashir Shatsari, zai zo ya sa mana albarka cikin minti 5. Sannan za mu gayyato shugabanmu Sheikh Ahmad Tijani Sheikh Sani Awwal, kwamishinan addinai na jihar Kano, zai zo ya yi jawabin godiya. To sai kuma a karkare a shiga a ƙarasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، إلا العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan haka, ɗan uwa masu girma, hadar saida ina kuma murna bisa halartar wanda aka shirya shi don maulidin Annabi alaihi salatu wassalam, kuma ya zamana
Wannan majalisi ana yin sa ne a gidan Maulanmu Shehul Islam. Ni kawai halartar ta ishe ni albarka, ina gode wa Allah kuma ina alfahari da haka. A ni da yake a matsayin wakili ne na manyan shehanai, ba wani magana zan ba illa saƙo ɗaya da zan isar. Kamar yadda na samu ɗan uwa yana magana wanda na tarar akan wannan hadara tamu ta faida. Gaskiyar magana, abubuwan da muka samu suke faruwa a sha'anin faida, ni ina ganin laifinmu ne mu ɗan faida, laifinmu ne. Dalili, mu ne muka saki, mu ɗin nan fa Shehul Islam ne da duniya ta yarda, kai ba duniyar musulunci ba, har ta kafirai ta yarda Shehul Islam malami. To mu dan me isa muka saki? Saboda haka sakewar mu ce ta sa har ake wasu maganganun da har ma wai muna buƙatar direct, wal iyaz billahi. Wannan raini, dan da mun tsaya irin tsayawar da magabata suka yi, wannan rainin ba zai same mu ba. Saboda haka ya kamata mu farka, mu zama masu karatu, a yi karatu. Dama ita ɗariƙar Tijjaniya ta malamai ce, malamai take buƙata, ballantana kuma faida ne ilimi take buƙata. Saboda dole a tashi. Yanzu babban musibar da muke ciki shine mu 'yan faidar nan muna da islamiyoyi, amma kaɗan ne za ka samu makarantar da ake karanta Ruhul Adab. Wannan kaga ƙalubale ne, abun kunya ne a wajenmu. Lallai ne makarantu su dawo da karanta littattafan Shehul Islam. Babu wani fanni da Shehu bai littafi ba. Saboda duk wani littafi ya kamata a dawo da shi makarantun mu na islamiyya, mu 'yan faida, da zama cewa babu wani littafi da za a karanta in ba na Shehul Islam ba. Wannan shi ne aikin da yake gaban mu saboda na gaba. Amma in ba haka ba, wannan rainin dole ci gaba. Da mun fito da Shehu ta hanyar karanta littattafansa, wallahi ba wanda ya isa ya gaya mana wata magana a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda aiki mu ne yanzu abin da ya rage mana, yan uwa, kamar yadda nace ni wakili ne, ba tsananta zan ba, wannan saƙon shi nake so na isar. Kuma abu na ƙarshe shi ne, kamar yadda na tar malami yana faɗa, a daina da'awoyi don Shehu ya faɗi magana ka ce za ka alaƙanta ta da kanka. A'a, kai wani matsayi ka hau, wani bala'i ka ɗauka, me ka ɗauke tukuna, kuma da izinin manzon Allah. Saboda ba kowace magana Shehu ya yi ba za ka ɗauka ka ce za ka ɗauka ka ɗora kanka, to za ka ja kana zaune lafiya, za ka iya ja kanka. Saboda shi ma wannan gaba ce da ya kamata ku kula da ita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullu amin.
Alaikum salam wa rahmatullah. Sarki Malam Bashir Shasari, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu muna gayyatar shugabanmu Sheikh Ahmad Tijani, Sheikh Sani Awwal, jikan Shehu Ibrahim ne kuma kwamishinan addinai ne a wannan gwamnati da ta jihar. Yana da kyau yan uwa a saurara a ji abin da zai faɗa. Ko ba komai zai yi magana da harshen gwamnati ne kuma da harshen matsayinsa ya shi
Okay. Wace ka tsaya nan? Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. So, an ce ni jawabin godiya, amma kafin in zo, kamar yadda sai ta umarce ni in sanar da mai girma gwamnan jihar Kano.